A daidai waɗannan lokuta da waɗannan abubuwa suke faruwa, sai mu kuma da masu da'awa da waɗanda suke almajirai irinmu, sai muka tsaya muka yi nazari, muka ga abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan da kuma halin da yake ƙoƙarin faruwa bayan wanda dama yake faruwa. To fa bala'insa kuma idan ya kunno kai, ba a san ina iya ina zai tsaya ba. Sai mu kuma muka fito tsakaninmu da Allah muka ce wa al'umma kada su yi wannan abin na tada zaune tsaye da zanga-zanga, saboda muna da dalilai aƙalla guda biyar. Dalilinmu na farko dai shine, shin waɗannan al'amura idan sun faru dangane da shugabanninmu, shin ƙur'ani da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta gaya mana meye mafita, ko kuma ta bar mu a cikin duhu? Dalilinmu na farko shine sunna da ƙur'ani sun gaya mana me ya kamata mu, wanda shine za mu yi magana a ɗan lokutan da za su saura mana nan gaba. Dalili na biyu shine mun ga wasu ƙasashe sun yi irin wannan boran da irin wannan zanga-zangar, sai muka ga a cikin kaso 100 na waɗannan ƙasashe, kaso 85 ba su yi nasara ba, bal ma ƙara wargaza al'amura wannan zanga-zangar ta yi. Daga ciki akwai ƙasashen Sudan. Yau idan ka je ƙasar Sudan, garin da yake da manyan jami'o'in musulunci, manya-manyan malamai ƙurra, manya-manyan mahaddatan Alƙur'ani waɗanda ake ji da su a duniya, yau gaba ɗaya sun watse sun bar Sudan, babu su babu labarinsu. Wanda suka iya tsira da ransu kenan, ballantana waɗanda aka kashe kan Allah ne kaɗai ya san adadinsu. Shaguna an farfasa su, gidaje an rushe su, an bankawa dukiya wuta iyakacin kallo, babu abin da ba a yi ba. An yi al'amura na rahin mutunci a irin ƙasar Sudan. Ɗauki ƙasar Libya. Ƙasar Libya, saboda tsabar wadata da adalcin shugabanninta, sanda ta kai matakin da gari idan ya waye za ka zo ka ga buhun suga da buhun shinkafa da madara, katon ɗin madara, katon ɗin taliya, Lipton, ka gani a ƙofar gida, sai dai ka ja ka shiga cikin gida, kai ma baka san wa ya kawo ba, saboda tsabar walwala. Sai da ta kai matakin da in aka haifi ɗa a Libya, to a daidai haihuwarsa za a cika mar komai. Yana da wani tallafi da gwamnati take bashi tun kafin ya girma ya shiga makaranta ko ya fara wani abu na rayuwar shi. Sai da ta kai matakin da Libya tana cikin ƙasashen da aka gamsu a fitar da man fetur ɗinta a sayarwa kasuwar duniya. Gaddafi sanda ya kai matakin da duk abin da ɗan Libya yake ciki, rabinsa gaba ɗaya free of charge ake bashi. Idan ka je asibiti za ka sha magani, idan maganinka 1000 ne, 500 za a karɓa a hannunka. Duk abin da ɗan ƙasa zai amfana da shi, rabi ake karɓa, rabi kuma akwai abubuwa kuma da yawa waɗanda kyauta mutane suke yin su. Amma yau an wayi gari, tun da suka yi bore wa shugabanninsu, suka ja Gaddafi a ƙasa, suka gurza shi, suka ja gawar shi a ƙar, suka kashe shi kisan wulaƙanci, suka haɗu da Yahudawa matsiyata, abna'ul qiradatu wal khanazir, suka haɗa kai da su, suka ci mutuncin shugabanninsu. Yau Libya ta kai matakin da ba wai maganar rashin abinci, rashin wutan NEPA, rashin kaza, ba wannan ba. Yau Libya cinikin ɗan adam ake yadda ake cinikin kaza. Malam Daurawa, da kunne na ji cewa akwai wani ɗan uwansa da ya subuce ya shiga Libya, shi ya biya kuɗi ya siyo shi da hannun shi. Ciniki ake da Malam Daurawa, yana cewa nawa za ku sayar mun, suna cewa kaza, yana cewa yayi tsada, ku rage min kaza, suna cewa kai fa malami ne, mun san kana da kuɗi. Ka san yanzu an ɗauke mu malamai kuɗi ne da mu. Yanzu wani wannan garanta da me yana ganin wani kaya na ajiye a gefe, shi yasa na burmo wannan gara. Bai sanya rayuwa take, bai sanya nake al'amura na ba, kawai ya ganni da gara, dan haka ni mai kuɗi ne. Suka ce dan haka malam kai mai kuɗi ne, kaza za ka biya. Wallahi Malam Daura ya ce sai da ya biya wannan kuɗin aka sako yaron. Ƙasar Libya ta wargaje, ta ɗaiɗaice saboda sanadin zanga-zanga.